أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kamar kowane sati muna cikin littafinmu na Muwatta na Imam Malik, kuma za mu tashi a sabon babi, shine babul masaula asba fi sala. Ina ganin shine babin da za mu tashi. Ku buɗe shafi na 86 daidai a cikin littafinmu na Muwatta na Imam Malik, amma wanda yake bugun littafin hannun masallacinmu. Idan kuma kana da wani bugu daban, to kawai dai ka duba babu masaul hasba a fi sala, shine babu da ke bayani akan wato share mawdu'i sujud, shine gurin da za a yi sujada, gurin da za a ɗora goshi a cikin sallah. An gane? Gurin da za a ɗora ne goshi, domin dama da goshi ake sujada ko do ba goshi ita kaɗai ba. Manzo Allah da ya nuna goshi kamar da ya tabbata cikin hadisi, ya yi ishara zuwa ga har hancinsa, bi ma'ana baka ɗora goshinka daidai ba sai idan har hancinka shi ma ya taɓa mai ƙasa. To wa'annan su ne suka zama cikamakon wa'annan gaɓoɓi guda bakwai da ake buƙatar mutum ya sujada a kansu. Duk da goshin ɗaya ne, amma to a tare yake da hanci, kamar inda kai wajen shafa tare yake da kunnuwa. Duk da hadisin da ya ce uznani minar ra'asi bai inganta ba, amma dai abin da ya tabbata cikin hadisin manzala sallama shine ana haɗa shafan kai ne da shafar mai kunne, kamar inda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ma ɗora goshi a ƙasa baya tabbatuwa an yi shi sai idan har hanci ya taɓa mai ƙasa. Da haka duk mutumin da ya sujjada ya zama hancinsa bai taɓa ƙasa ba, to akwai matsala, ko ya yi sujjada ko kuma ya yi wani abu ne daban. Ina fata an fahimta. Sai dai idan aka samu zahama ko kuma wani abin da ya kama da haka, ko kuma yanayin sallarsa ta zama a zaune za a yi ta wanda ba a buƙatar goshin mutum ma ya taɓa ƙasa ɗin, to a wannan gurin to mutum zai zama an yi masa afuwa ne akan wannan. Abu na gaba, kamar da kowa ya sani, muna bayani ne kan masu hasba, shine mutum ya share bigiran da ake ɗora goshi da hanci a kai a cikin sallah. Ana bayani yinsa a cikin sallah ba ƙabala salatu ba, ko kuma yinsa ba da sala ba, kuma ana bayani akan sharar goshin ba ne. Kuma akwai share goshi, shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Ya tabbata cikin bayanai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar tsanantawar ta fi akan share bigiran ɗora goshin, ba wai akan abin da ya danganci fuska ba. Duk da cewar goshin ya fi ƙarfi akan fuska, kan nan wasu kuma suna ƙara ƙarfafa wato inda aka ɗora goshin akai akan shi ma sharar fuska ɗin, wallahu a'lam. To wayannan abubuwa ne wayanda yake akwai ɗan maganganu sosai na malamai akai. Imam Malik dai zai fara mana bayani, ya ce haddathni Yahaya an Malik, daga Yahaya ya ba mu labari daga Maluku, an Abi Ja'far al-Qari, daga Abi Ja'far al-Qari, sunansa Yazid ibn Qaqa. An gane me nake nufi? Yazid ibn wa Qaqa sunansa kenan, ko kuma Jundab ibn al-Fayrus. To akan kira shi kowannen sunan, amma dai an fi saninsa da Yazid ibn mai Qaqa. Wasu na ce da shi Jundab ibn Fayrus. Mutum ne siƙa mashahuri, ana karɓar hadisinsa, kuma hadisinsa ingantacce ne. Annahu qala, shi Yazid ibn Qaqa ɗin wanda muke kira suna Abi Ja'far al-Qari, yake cewar ra'aitu Abdullahi ibn Umar, na ga Abdullahi dan Umaru, idza ahawa, idan ya tafi li yasjuda dan yayi sujjada, masahal hasba, yana share bigiran ɗaura goshinsa. A gane me nake nufi? Yace li mawdi'i jabahatihi, saboda bigiran me wato shi goshin nasa, shine wannan ƙasa da take gurin, shine ake masa hinta, sai ya share ta. An gane me nake nufi? Domin ya ɗora me goshinsa a kai, amma mashan khafifan, wato sharewa ne yake mai ɗan sauƙi, ba wai na ɗaukar lokaci ba ne ko ya yi shi da ƙarfi, domin yana cikin sallah ne. Ba a son aiki wanda yake mai yawa a cikin sallah. Shi yasa a Malikiya idan aka samu amal kasir a cikin sallah, takan iya sa har sallah ta mai ta ɓaci, amma idan aikin ya zama ɗan ƙanƙani ne babu laifi. To shi yasa shi Abdullahi bin Umaru Yana share wannan bugir amma khafifan, irin ba wai da abin nan ba. Wayannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shimfiɗarsa ƙasa ce. To kuma wani lokaci akan ɗan samu ƙura ta yawa a gurin, ta inda idan mutum ma ɗora goshin nasa zaka tarar ƙurar ya tanasaru ala wajhihi, za ga tana ɗan kwaranyowa a kan me fuskokinsa ko idanunsa ko sauransu, domin an ɗora goshi a kai. Wannan ne yasa wani lokacin sai su share bugirar da za a ɗaura me goshin, saboda idan aka ɗaura wannan goshin a kai ya zama bai ɗauko ƙurar da za ta yi wa wannan fuskar tashi illa ba ko ta cutar da shi. Ina fata an fahimta. Wannan dai shine a kusan su abin da suke fuskanta. To kuma shi Abdullahi Ibn Umar an samu ruwaya ya aikata haka. To shi yasa shi Imam Malik baya ganin laifi ne masola asba, shine mutum ya share wannan ƙura, ko kuma masawul hasa kamar da ya zo a wasu ruwayoyin, shine mutum ya share wannan ƙurar inda za a ɗora goshi a kai. Babu laifi mutum ya yi shi, sai dai kuma hadisi na gaba na Abi Dharr al-Ghifari zai yi mana wasu bayanai wanda za mu fahimci yaya hukuncin yake. Amma dai a alli halin mun samu Abdullahi bin Umar ya aikata. Hadisi na gaba ya ce haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id al-Ansari, tabi'i ne wanda yana ruwaya daga wajen Anas ibn Malik, annahu balagahu, labari ya ishe shi, anna Abazar al-Ghifari, cewa Abazar al-Ghifari kana ya na cewa mas'ul asba mashatan wahida. In zaka share bugiran ɗora goshi, to ana so ka yi shara guda nawa ne? Ɗaya kawai kawai haka zaka sa hannu sai ka she ka ɗan share gurin mashatan wahida, guda ɗaya ake yi, in ji shi. Ina fata an fahimta. Amma duk da aka yi cewa tarkuha, barinta ka ƙi sharewar, khairun min humurin na'im, ya fi alheri fiye da jajayen raƙuma. Kenan da mutum ya san irin wato ladan da yake cikin ƙin sharewar, to da za mu iya zuwa ce da ku wato da ƙin sharewar shine min babil mai aula, kuma akwai lada a ciki, domin akwai tawadu'u, akwai kuma tarkul ishtigal, mutum ya bar shagalta da wasu abubuwa, kamar inda shi Ibn Jarud ya faɗa a cikin Muntaka ɗinsa. Aƙalla yakan kawo mutum tazalluli, domin ƙanƙan da kai ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ɗora goshinka akan gurin da kake kallon ma akwai ƙura ko sauransu a gurin. Ina fata an fahimta. To sai dai idan aka samu matsala ta inda zai zama cewar wato ainihin akwai matsala na abin da ya danganci cutarwa, to shi kuma addini baya bari ka cutar da kanka, domin ita kanta cutarwa tana ɗauke mutum. Ina fata an fahimta. Shi kanshi wato tana ɗaukewa ɗan adam abin da muke faɗa na wannan me muke kira, tana ɗauke masa wato ainihin khushu'i idan aka samu akwai cutarwa a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji mana jagoranci. To da haka ala ayyi halin, shi wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, na Abi Dharr al-Ghifari kenan, Jundab ibn Junada, kamar da kowa ya riga ya san sunansa. Ina fata an fahimta. Shi wannan hadisi na Abazar al-Ghifari, kamar inda shi Imam Malik ya kawo shi nan mawqufan alaihi, to hadisin an rawaito shi marfu, hadisin an kai shi har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwaya ta Ahmad dan Hanbal da shi Imam Tirmidhi da Abu Dawuda da Imam Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito hadisi daga Abuzar al-Ghifari. Akwai kuma ruwaya ita ma ta daban wacce shi ma aka rawaito daga wajen Abdurrazzaq cikin musannaf ɗinsa, dukkaninsu daga wajen Abdurrazzaq ɗin. Ina fata an fahimta. To wa'annan ruwayoyi, akwai ruwaya wacce ta zo daga Abul Ahwas, daga shi wajen shi Abuzar al-Ghifari, da kuma sauran ruwayoyi wanda da kansa ma a cikin ɗaya ruwayar yake cewar na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan komai. Na tambayi manzon Allah sama ya ce sa'altu rasulullah sama an kulli shay'in, na tambayi manzon Allah akan komai, hatta asba, hatta wannan ƙura ta ƙasa wanda yake ake share ta a cikin me wato sallah. Ina fata an fahimta cewa wallahi har ita sai da na yi tambaya a kanta.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa ita wannan masahil asbaha ɗin nan ne, ya ce wahida ce auda, za ka yi ta ƙwaya ɗaya ne ko kuma ka bari. Kuma wannan hadisin ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa shi Imam Malik bai kawo marfu'in hadisin a nan gurin ba, sai ya kawo mana mai mauqufi. Domin bayan wannan akwai shi Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a, wata ran ya ce yana yin sallah, shi cikin sallah sai Abdullahi, sai shi Abuzar Algifari shi ma ya wuce. Lokacin da Abuzar Algifari ya wuce, sai yake masa magana, sai yake ce da shi, wato ita sallah da kake ta kallo, wato ba a shafan al'asba'u a cikinta illa mai maratan wahida, bi ma'ana ana yin ta ne so nawa? So guda, au kama kala Abu Zarr al-Ghifari, ko kuma kamar da yadda ya faɗa. To yana cikin sallah ne yake masa magana. Babu laifi mutumin da yake sallah a masa magana, kuma har ya fahimci maganar, kuma har ya aiki da ita. Ina kallon ma'arufi ne, musamman ku bayani kuka ji bayani akan lokacin da aka kawo bayani na canza alƙibla daga wato Baitul Maqdisi ana so a kalli Ka'aba. Ana cikin sallah aka yi wa mutane magana akan cewar Ƙur'ani ya sauka cikin dare, wanda aka yi masa bayanin tahwili na alƙibla kuma suka aikata. Zaka ba laifi ba ne shi mai sallah, in kai baka sallah, ka tunatar da shi wani abu da zai mai amfane shi, ko ka ga yana aikata wani fi'ili a cikin sallah, kan nan kai masa magana domin ya gyara. Amma kuma shi ba zai magana ba, domin inna fi salati la shugula, ita sallah ba a so ka shagala da wani abu in ba ita ba. Kuma manzon Allah da kansa na ke cewa ita wannan sallah la yuslihu fiha shay'un min kalamin nas, baya halarta mutum yi wata maganar mutane a cikinta. Ita sallah ba a buƙata a ciki, kenan ba a buƙata dan adam a ce ya zo da wani furuci a cikin sallah. Amma dai ala ayyi hala, Abazar al-Ghifari ya faɗa wa shi Ubaidillah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a cewar ba a masahin al'asba a cikin sallah sai nawa? Sai so ɗaya kawai. Ya ce tum la tumsahu illa wahida, ya ce ba a yin masahinta sai me? Sai ƙwaya ɗaya kawai. To kuma gashi wancan hadisin shi kuma ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon yake cewa ana shafar wannan gurin ne wahida auda. Wannan ba shi kaɗai ba ne hadisin. Akwai hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, shi ma hadisi ne ingantacce, wanda yake hadisin ya inganta daga wani sahabin manzon Allah sunansa Mu'aiqib ibn Abi Fatimah Dusi. An gane? Na san wani zai ce to kuma waye wannan? An gane, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya kuma ma jima, ya kamata a ce al'umma sun san shi, saboda ya jima kuma yana da sira mai kyau. Duk da hadisansa ina tunanin ba su wuce guda bakwai ba, amma wasu hadisan nasu ma muna karantawa, amma wala Allah mutane suna tsallakewa ne. Akwai hadisi na Abu Dawud yana kallon da ya rawaito, da ake gaya masa shin ka san su waye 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 dan aljanna? Yace kullu hayyinin layyinin. Kun tuna hadisin? To shi ya rawaito wannan hadisin, shi Mu'aiqib ibn Abi Fatima Dusi. Kuma shi tun a garin Makka ma ya musulunta. Yawwa, amma za mu iya ce da kai ɗan garin Dus, an gane asalinsa. To amma kuma ba ma ƙirga shi a matsayin mutanen Dus, mutanen Yaman kenan. Mun fi ƙirga Tufail ibn Amru Dusi, saboda shi daga can ya taho. Shi kuma wannan halif ne na wa'annan mutanen da kuke kiran Sa'id ibn As, Ali Sa'id ibn As. Da haka aka ɗauki ibn Umayya, da haka aka ɗauke shi kamar halifi ne na Banu Umayya. Ina fata an fahimta. Wasu kuma suka ce a'a, maula ne ma nashi, shi wannan Mu'aiqib ibn Abi Fatima ad-Dusi. Ku je dai ku nemi ɗan labarin sai, yana da kyau sosai. Mutum abin nan ne, yana da wanda Umar ya bashi, ya riƙe, ya miƙa masa baitul mal. Kun san ka ba ƙaramin amana yake da ita ba. Dan Umar bin Khattab ya bashi ajiyar me baitul mal, ya bashi treasury na ƙasa, shi yake riƙe da shi zamanin Umar dan Khattabi, kuma yake riƙe da fai'u kuma lokacin Abubakar ibn Abi Quhafa. Ya rayu har lokacin Usman bin Affan, ake kallo lokacin ya rasu. Wasu suka ce ya rasu lokacin Aliyu ibn wa Abi Talib ne, shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'arufi ne gaskiya sosai, kuma A to ai ga wani hadisi ma, in mutane suna kallon tarihi za su ɗan ji labarinsa sosai. Shine wanda yake riƙe da zoben manzon Allah lokacin Usman bin Affan, har zoben ya fada cikin mai rijiyar Quraish. To daga lokacin ne malamai suka ce tun da zoben manzon Allah ya fada cikin wannan rijiyar, wahada ta umma ta kari. Shine ba a ƙara samun kuma mai haɗin kai na al'umma ba tun daga wannan lokacin da aka nemi zoben aka rasa. Shi yasa wasu mutane suna ta maganganu akan wannan, wallahu tabaraka wa ta'ala mai a'lam. Amma dai na san dai manzon Allah bai zo ya karantar da mu akan zobe ne ke kawo mai haɗin kai ko kuma rashin haɗin kai ba, ba mu samu wannan karantarwa gurin manzon Allah ba. Amma dai bayani da kansa ya zo cewa al'umma za ta samu saɓani kuma za a samu abubuwa. To wannan shi ne dai mu'aiqib. To shi ma mu'aiqib wanda ma'arufi ne, mutum ya san shi ma'arufi ne. Ya ce da ku hadisansa sun kai kusan guda bakwai, ko kuma abin da ya fi mai haka kaɗan, ko kuma da bai yi abin da ya faɗa haka kaɗan. Iya dai abin da wala Allah ƙwaƙwalwa ta za ta iya tuna min kenan. To shi mu'aiqib ibn Abi Fatima Tuddusi. To shi ma ya rawato hadisin nan kamar da ce daga Imam Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma aka yi masa tambaya akan masaula asba fi salati, sai yake cewa ana yin ta ne maratan ne wahida, ana yin ta ne so nawa? So ɗaya. To kaga a nan gurin duk za mu zo mu ce da ku mun yi ittifaki, ana shafe bugiran da ake ɗora mi goshi a kai, amma ba a so ya wuce mi so ɗaya. Wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba muna bayani akan mas'ul jama'a ba ne, kan nan kuma ba muna bayani akan masu ha qabala salatu ba ne, muna bayani akan masu ha mi fi salati, domin inna fi salati mi la shugula. Kuma ana buƙatar tazallul, shine ka miƙa, ka nuna ƙasƙanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana buƙatar tawazu wajen sallah, ana buƙatar khushu'i a cikin sallah. To shi yasa idan mutum ya zama yana yin sallah, to ana buƙatar ya zama cewar an samu wannan mai tazallulin, ka ɗora goshinka a sauransu. Amma ya kasance domin kawai mujiradin don ƙura ta tanasaru ala wajhik, ina kallon bai kamata a ce saboda mujiradin wannan ka zo ka ce za ka yi wani abin da barinsa kuma shine ya fi mai alheri ba. Ina fata an fahimta. Za ka shi yasa su Imam Malik suka tafi akan cewa ana yi, amma tarkuhu mai aula, amma fa ga wanda yake da ikon bari ya zama baya cutuwa ga wannan asba da take gurin. Amma kafin sallah babu laifi duk ka gyaggyara ne gurin da zaka ɗora ne goshinka, baya cikin wannan hukuncin da ake bayani. Haka muna bayani ne akan fi salati idan ya kasance a cikin me sallah ne kenan. Qabala salati dan adam zai iya zuwa ya share gurin ya gyaggyara inda zai ɗora me goshinsa. Ina fata an fahimta. To kuma mutumin da yake sallah kuma akan carpet, kaga ba shi ake ma magana ba, domin wa'annan ma babu wannan me matsalolin. Sai dai mutane sukan yi tambaya, akan iya samun dutse ya makala mutum ne a goshi, to sai ka share. Domin ita wannan ɗaya daga cikin hadisi kamar na Abi Dharr Ghifari, manzon Allah yana cewar ai fa innar rahama tuwajihuka, ai rahama ce take me fuskantar ka daga wannan bugira. Shi yasa masahinta kamar masuwar rahama ce, kamar kana ƙoƙari ka share ne rahamar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake maka. To shi yasa ake so a bari sallah dai abin da ake buƙata a gurinta shine ya zama an samu cikakken mai khushu'i. Ba a son wasu ayyuka a ce za ka yi sujjada kuma lokacin sai ka rinka sa hannu kana ne kana share abu. Duk da Abdullahi bin Umar ne yayi, amma sai aka ce yayi khafifan khafifan. Wala Allah tana ƙara fassara mana bayanin wancan, ba kawai shi ya rawato ba, akwai Jabir ibn Abdullahi. Jabir ibn Abdullahi shi ma ya rawato akan masbul asba, shi ma ya tafi akan ana yin ta ne maratan me wahida. To kan nan kuma ba su kaɗai ba, akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zo suke nuna cewa shi masawul hasa din ma wato ba a ɓaci wanda ake buƙatar da ba. Abdullahi bin Abbas cikin bayaninsa ya faɗi abubuwan da ba a yi a cikin sallah. Ina fata an fahimta. Ya bayani akan nafki a cikin sallah, shine mutum ya busa. Kun ga ai mu a Malikiya ba a yin busa a cikin sallah, an ce makaruhi ne. Saboda shi Abdullahi bin Abbas ya ce ba za ka yi busa a cikin sallah ba. Kaga shi ma wani aiki ne wanda yake shi ma kamar wani abu ne daban. Kana sallah ka ɗau hura a baka da bakinka, an gane, sai aka ce kada ka yi nafki a cikin sallah. Haka Ibn Abbas yake faɗa. Kan nan kada kuma ka shafe jabha ɗinka, goshinka kenan, Kada kuma ka yi shafar alhasa. Ya ci waɗannan abubuwan gabaki ɗaya ba a yanzu. An gane? Yawwa. Kan kuma bayan wannan ma haka tara akwai maganganun shi ma. Ina kallon Abdullahi bin Mas'udin, shi ma ya kawo irin waɗannan maganganun, ya ce akwai abubuwa na jafa'i. Ya ce akwai arba'u min jafa, akwai abubuwa na jafa'i. Cikin abubuwan jafa'i ya ce akwai fitsari a tsaye, ko ya haƙuri. Kun san magana ta ce. An gane, wala Allah shi bai halarci su Huzaifa ibn Yamani ba lokacin da suka ga manzon Allah kuma ya bulu mai ƙa'ima. Domin Huzaifa ya ce ya ga manzon Allah yana fitsari mai a tsaye, haka ya faɗa a cikin hadisi kuma ingantacce. To amma shi dai Abdullahi bin Mas'udin baya gurin. Mafi akasari sahabbai sukan ba da fatoyi na abin da suka sani ne kawai, ba sa shiga abin da mai ba sani. To shi yasa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga cikin garin ina, da ya shiga cikin Ka'aba, zaka ga akwai saɓani tsakanin Abdullahi Ibn Umar da kuma Bilal ibn Abi Rabah akan manzon Allah sallama ya yi sallah a ciki ko kuma me bai sallah a ciki ba. Kowanne na ba da abu bi hasbi bi ilmihi. Zaka ga Abdullahi bin Abbas yana ba da fatawa akan wato cin jaki, yana kallon shi cin jaki ba haramun ba ne saboda bai je yaƙin mai Khaibar ba. Yaƙin Khaibar an yi ta shekara ta nawa? Ta 7 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma mafi ƙoƙuwar bayanin da za a yi akan shekarunsa lokacin Khaibar shekara 12. Kan nan abin da wasu malamai suka tafi ma shekararsa 10, don suna kallon an haife shi ne shekara 3 kafin hijiran manzon Allah. To kaga ai shi bai ma kai ƙarfin da lokacin zai je yaƙin mai Khaibar ba, kamar inda shi Anas ke ba da labari a hadisi na Abu Talha cewar a nan ne aka yi haramci akan da cin naman jakin mai gida, aka ce bannan da kuma gashi da an sa su a tukwane ana ta dafa, manzo Allah ya haramci aka yi sai aka zubar da su domin haramci ya riga ya zo. To kowane sahabi kan ba da ansar da ansa akan iya iliminsa. To shi ta muke buƙatar mu san iliminsa gabaki ɗaya, ilimin sahabbai gabaki ɗaya. Wancan ya faɗa wacce sai ya fahimci wane ne ya faɗi wani ƙarin ilimi akan wani. In mun goni ya zo da ƙarin mai ilimi akan wani, to kuma duk mun gaskata su. Kowane Sa'id ibn Jubair na cewa qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ko wanda duk ya tsaya iya inda ya ji ya kyauta. To da su suka tsaya iya inda mai ilimin su ya kai ne, in suka ji nan sai mutum ya faɗa ya ba da fatawa. To da haka magana ta Abdullahi bin Mas'udin da yake bayani akan abubuwa na jafa'i guda huɗu ne. Ciki ya ce akwai masul hasa fi salati, akwai wannan shafi alhasa din, kuma akwai fitsari mai a tsaye. Ku ya haƙuri na dai kawo ta ne saboda haka abin yake a ciki. Wannan ba za mu zo mu ce da ku mu ce da ku eh Abdullahi bin Mas'udin ya faɗi magana haka ma Aisha radiyallahu anha ita ma ta mi ita ma ta faɗa. Domin ita ma Aisha ta ce duk wanda ya ce da kai manzala na fitsari a tsaye ba haka ba ne, dan ta gan shi yana fitsari a mi a tsugunni. Ina fata ba ma a tsugunna ta faɗa ba, ta ce ƙa'ida a zaune ta ce, a ruwayar a zaune aka ce, an gane ba, ina fata an fahimta haka ta faɗa. Amma mu kaga mun fassara mu sai mu ce a ne a tsugune, domin shi yake fassara mana abin. To saboda ita ba ta yi wannan tafiya da suke da su Huzaifawa ibi ne ma ba, shi kuma zo mana da ƙarin mi ilimi. Yawwa, ina fata an fahimta. To wa'annan su ne abe baɗan. Da haka akan abin da yake ƙa'ida ta shari'a wanda muka fahimta dai shine a dunkule, shine ba a yin masawul hasa a cikin sallah sai idan akwai wani mai dalili mai ƙarfi wanda zai sa ɗan adam yayi. Kuma wanda ya nuna mana ba kawai masawul hasa ba, duk wani abu wanda yake ba sallah ba ce, to ana yin sa ne a cikin sallah sai in an samu mai dalili mai ƙarfi a kai. Shi yasa ko da hakkin wato ainihin jasad mutum ya rinka so sami jiki, sai in ƙaiƙayin ya kai zai iya ɗauke maka mai a khushu'i a cikin sallah, to sai mutum ya ɗan sosa saboda shi ba sallah ba ne. An gane me nake nufi? Da kuma misali motsa mai riga ba gaira ba mai dalili, ba za ka zo ka ce ka zo cikin sallah ba, ko kuma kana nan malamalin sai ka ɗaga kai nan, sai kuma ka ɗago ta kai nan, wa kake wa wannan ada? Domin shi sallah ana son tazalluli zuwa ga Allah, kuma ana son at-tawazu, an gane, kuma sai a samu khushu'i. Wannan khushu'in wani abu ne wanda yake cikakke da ake buƙatarsa a cikin mai sallah. To da haka waɗannan abin da suke nuna mana kenan cikin hadisan.
Na maso za ku tuna cewa kawai Imam Malik ya kawo mana hadisi guda biyu ne, duk da wasu malamai suna kallon kamar shi Imam Malik ibn Anas wato yana karhantawa mutlaqan, ina fata an fahimta, shine masahul mai hasba, amma dai za mu ci da ku ba haka ba ne, shi ma ya kawo mai taƙayidi irin nashi, ina fata an fahimta. Da haka zai mu ce da ku a takaicen takaicewa, wannan balaga da ta zo na Imam Malik ya tabbata a cikin hadisai na shi Abi Zar Gifari, kan nan kuma ba kawai wannan ba, Umar ibn Khattabi, Jabir ibn Abdullahi, Abu Huraira, gaba ɗaya sun tafi akan me wato karahiya ta ita masul hasba ɗin. Gaba ɗaya su a wurin sun tafi akan cewa makaruhi ne mutum ya ce zai shafi me, zai share gunda yake ɗora me goshinsa. Wayannan gaba ɗaya sun tafi akan wannan abu ne wanda yake mai makaruhi gaskiya. To haka za mu iya ce da ku ba a yi sai idan me dalili ya kawa. Ina kalla anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Shi Allah ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a sabon babi, babu ma ja a fit taswiyatu sufufi, babi da ya zo mana akan daidaita sahu. Da fatan an fahimta, insha Allah tabaraka.